Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya yi odar wasu manya-manyan kayayyakin yaƙi daga ƙasashen Turai. Wannan kayayyakin yaƙin da kuke gani a yau ne suka samu shigowa cikin ƙasar ta Burkina Faso, inda aka samu tarba, inda aka shigo da su da rakiyar wasu jami'an tsaro. Kamar yadda kuke gani, wannan lokacin da ake shigowa da kayayyakin yaƙin ne cikin babban birnin na ƙasar. Lokacin da 'yan cikin gari suke ɗaukar bidiyo suna bayyana ma duniya irin ƙoƙarin da shi Kaftin Ibrahim Traore yake yi na shigo da kayayyakin yaƙi domin wadatar da tsaro da kuma samar ma da jami'an tsaron su sababbin kayayyakin aiki irin na zamani. Kamar yadda kuke gani, kwantinoni da bindigogi da kuma motoci irin na yaƙi irin su ne shugaban ƙasar ya yi oda daga cikin ƙasashen Turai, wasu daga cikin ƙasar Turki, wasu kuma ƙirar Rasha ne. Biyo bayan wannan fama da ake yi na rashin tsaro a cikin ƙasashen, kamar yadda kuke gani, motoci ne wanda sun fa ƙirga. Shugaban ƙasar na Burkina Faso ya shigo da su cikin ƙasar shi. To alhamdulillah, wannan babban abin farin ciki ne ga mu 'yan Afirka, musamman ma mu 'yan AES, domin duk wani abin farin ciki da ya samu wata ƙasa daga cikin mambar na AES, to muna fitowa mu bayyana ma duniya, kuma mu bayyana ma duniya irin farin cikin da muke. Haka zalika mu ma al'ummar ƙasar mu yi musu murna. Dalilin haka ya sanya muka shirya muku wannan bidiyon domin mu nuna muku irin kayayyakin da shi shugaban ƙasar na Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya yi odar wannan kayayyakin. Duk da dai yadda ake fama da matsantsalin tsaro, wasu suna cewa wai rashin dalilin da ya sanya ba a magance wannan matsantsalin na tsaro ba, wai rashin wadatattun kayan aiki ne. Hakan ya sanya shugaban ƙasar na Burkina Faso Ibrahim Traore ya yi oda ta musamman daga ƙasashen Turai na sababbin kayayyakin aiki da kuke gani ƙirar zamani. Ga su nan kamar da kuke gani, kwantinoni iri-iri wanda ake shigowa da su da kuma kayayyaki iri-iri. Sai dai ba a bayyana adadin kayayyakin ba, kuma ba a bayyana adadin kuɗin da aka kashe a hukumance ba lokacin yin odar wannan kayayyakin. Haka zalika su ma sauran ƙasashen na AES suna nan suna shirye-shiryen yadda za su yi oda domin wadatar da jami'an tsaro da wannan kayayyaki na yaƙi da kuma samar da ingantattun kayayyakin aiki domin gudanar da harkokin tsaro da tabbatar da tsaro a faɗin ƙasashen gabaki ɗaya. Muna faranta ma, ko kuma mu ce muna yi ma al'ummar ƙasar Burkina Faso murna, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya sanya wannan abu ya zamo alkhairi. Haka zalika muna fatan shugabanninmu na ƙasarmu su ma su yi amfani da irin wannan damar domin taimaka ma jami'an tsaro da sababbin kayayyakin aiki wanda za su ba su damar magance matsantsalin tsaro da ake fama da shi. A yau idan aka wayi gari a wajen jami'an tsaro akwai kayayyakin aiki irin na zamani, to ba makawa babu wasu 'yan ta'adda wanda za su iya shan iska. Bugu ɗaya, bugu biyu, kawai za a ringa kamawa da 'yan ta'adda a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, wannan aya ce ta nuna cewa wannan sojoji sun zo ne domin su yi gyara, ba wai sun zo domin su yi zama na kujerar mulki ba ne kamar yadda wasu suke buƙata su yi. Su sun zo ne domin su magance duk wasu matsantsalu da ake fama da su na tsawon shekaru. Kuma wannan babban abin farin ciki ne ga mu, babban abin farin ciki ne ga duk wani ɗan Afirka, musamman ma mai kishin Afirka. Shugaban ƙasar na Burkina Faso, idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin da suka gabata ma ya yi odar wasu manya-manyan kayayyaki daga ƙasar Rasha. Haka zalika ya yi odar manya-manyan kayayyakin aiki na noma domin wadatar da al'ummar shi da cimaka a cikin ƙasar ba tare da dogaro da cimakar wata ƙasa ba. Haka zalika yanzu a wannan lokacin, kamar yadda kuke gani, ga su nan an yi odar wannan kayayyaki, su kuma wannan domin jami'an tsaro ne da kuma samar da tsaro a cikin faɗin ƙasar gabaki ɗaya, musamman ma inda ake fama da matsantsalin tsaro a wasu sababbin iyakoki, inda wasu bayanai suka nuna cewa a iyakar ta Cote d'Ivoire da kuma Burkina Faso ana fama da rashin tsaro a wannan iyakar a halin yanzu. Hakan ya sanya shugaban ƙasar ya yi nazari akan cewa to lallai duk abin da za a yi ya kamata a shigo da sababbin kayayyakin aiki domin a ƙara ma jami'an tsaro ƙarfi da wannan kayayyakin domin su ci gaba da abin da aka saba, wato kam su ci gaba da yin fama. Idan ka yi farin ciki da samun wannan labarin, mai kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta mu ta Zandar TV Bentcat, muna tunatar da kai, idan baka yi mana subscribe ba, ka danna mana subscribe domin ƙarfafa mana gwiwa ta yadda za mu ringa kawo muku abubuwan da za su faranta muku rai da ma wasu abubuwan da suke faruwa a lungunan ƙasashenmu na Afirka wanda suka shige muku duhu. Kuma za ku iya bayyana irin farin cikin da kuka yi na samun wannan bidiyo da kuma wannan kayayyakin da aka yi oda zuwa ƙasar Burkina Faso. Insha Allahu za mu karanto saƙonninku ɗaya bayan ɗaya.